To masu kallo da sauraro, kai tsaye kamar yadda kuke ji, kuma a cikin wannan shiri mukan tattauna da mutane daban-daban da suke da ruwa da tsaki, musamman akan abin da ya shafi dambarwar masarautar Kano. Kuma a makon da ya gabata an ji yadda batutuwa suka yi ta fita daga bakin masana da kuma masu sharhi da bibiyar al'amuran yau da kullum akan wannan batu. A wannan karo mun karɓi baƙuncin Malam Ahmad Sarkin Noma, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci zaman wannan kotu ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da ta yi a kan batun dambarwar masarautu a jihar Kano. Malam Ahmad, a madadin masu sauraro da kallon mu, muna ma barka da kasancewa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
To kai tsaye bari mu je abin, tunda abubuwan da yawa, ko in ce batutuwan da yawa. Ka halarci zaman wannan kotu. Me za ka iya yi wa masu sauraro, musamman al'ummar jihar Kano, bayani game da abin da wannan zama ya kaya?
Ina yi wa mutanen Kano murna, saboda a ce a jiharka ko a garin da kake ka samu sarki kamar Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, to gaskiya abin alfahari ne, saboda kafaɗa da kafaɗa in za ka jera sarki 10 to zai danne su, imma a ilimi, imma a shahara, imma a gogewa, imma a sanayya ta al'umma da kuma sanayya ta saninsa da Allah. Muna ƙara gode maka, Allah ka dawwamar mana da sutura. So ni dai ina cikin wanda suka halarci zaman kotu, kuma na ga abin da ya gudana a kotu, kuma mu muna cikin mutane wanda Allah ya sa in mun ji muna fahimta. Sannan kuma ina so in gaya wa mutane cewa shi hukunci na kotu, in kotu ta yi hukunci, ba wani ra'ayi da Allah mutum zai zo ya faɗa. Zancen ka zo ka ɗauki hukunci ka dabaibaye shi da ra'ayinka, duk wannan yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke da rauni wurin karɓar ƙaddara in ta auku a gare su. Misali, abin da nake so in bayar shi ne wanda suke zuwa bayan an yi wannan hukunci su ba da wata tasu fatawa ko fahimta. Bambancin da su da misali a ce kawai in wannan majalisi da muke, sai in shigo ba kowa, in ga wayoyi a ajiye, sai in ɗauki waya ɗaya, sai in sa credit a ciki. Idan na saka credit a ciki, sai masu waya kowa ya zo. Mai waya zai ɗauki waya, sai in ce a'a, ai ba zai ɗauki waya ba sai na ƙarar da credit ɗina. Ka ga na ɗaya, ka sa waya ba izini, ka sa recharge card babu izini. Na biyu kuma kana nema ka yi ƙwacen waya. To haka kusan haka yake a yanayin masu tunani mai bambanci a kan yadda aka yanke hukunci. Dalili kuwa shine a kotun nan muna zaune, alƙalai sun nuna cewar abin da alƙalin nan ya yi, Justice Ladan, something like that, Mamu ko whatever he is, ya yi baya cikin tsari na tarbiyyar alƙali. Saboda sun ce ana son ko da yaushe a samu alƙali a cikin mutane waɗanda yake da rinjaye a tarbiyya ta mu'amala. Saboda duk abin da alƙali ya zauna ya zartar, to fa ya zama ƙa'ida jama'a su bi. So don haka babban alƙali ya ja kunne akan cewa alƙalai su daina son zuciya wurin yin hukunci akan abin da ba su da hurumi. Saboda wannan kotu ta jaddada, ta kuma tabbatar, ta kuma janyo misalai daga babbar kotu ta ƙasa, Supreme Court, cewar Federal High Court, babbar kotun tarayya da take jihohi, ba su da hurumi a harkar abin da ya shafi sarauta. Sannan kuma ta ƙara da misalai kala-kala na irin wannan hukunce-hukunce da aka yi a baya, wanda babbar kotun tarayya ta yanke hukunci a kai, ta nuna cewa lallai babbar kotun tarayya ba ta da hurumi akan abin da ya shafi harkokin sarauta da na 'yan ɗan sarauta. Sannan alƙalin nan kuma ya nuna cewar sun yi mamaki da aka zo aka ce alƙali ne ya yi wannan abun, har suka misalta shi da academic exercise, cewar da hukuncin da ya yi bai wuce ka misalta shi da kawai a zauna a aji a ba wa yara wasa ƙwaƙwalwa ba, amma ainihin gundarin abin bai faru ba, saboda a cikin azuzuwan lauyoyi ana irin haka. Kuma suka nuna cewar inda hali hukumar kula da alƙalai ta ƙasa ta ladabtar da shi, sannan kuma wanda suka kawo ƙara su biya wa'anda aka kawo ƙara tara ta ₦500,000. To kaga duk inda kotu ta zauna ta yi haka, bai kamata kuma wasu mutane su ware kansu su fito suna faɗan wani abu kawai don su sa ruɗani a cikin al'umma ba. To alhamdulillah, al'umman ma duk an waye yanzu, ba wanda yake sauraron wani da ya zo ya gaya masa wata magana in alƙali ya yanke hukunci.
To amma me ya jawo wasu 'yan uwanku, ko in ce waɗanda suka shigar da wannan ƙara, aka jiyo su suna ta murna, suna nuna jin daɗi da cewar sun yi nasara?
A kawai yaudarar kansu suke yi. A iya hukuncin da aka yi a kotu, ni ban ga wani abun da mutum zai yi murna ba. Kuma in ka yi murna, za ka yi murna kuma ka tafi kotu?
Ai an yanke hukunci, in kai murna gida za ka tafi, shikenan. Abin da kake yi ko abin da ka kawo ƙarar, ka je ka ci gaba da yi. Amma su me yasa za su tafi kotu? Inda a ce an yanke hukunci da har zai yi ba su dama su je su yi murna, ai da ba su tafi kotu ba. Don haka wannan abu ne suke yi wanda ya saɓa da duk wata mu'amala ta mutum mai nutsuwa da cikakke mai hankali. Mutum mai hankali ba zai yi abin da suke yi ba. Mutum mai mutunci ba zai yi abin da suke ba. Mutum kuma wanda ya san ana kallonsa, ana auna shi da mu'amalarsa, ba zai yi wannan ba. Mutumin da yake jin kunyan mutanen inda yake ba zai yi wannan ba. Mutumin da yake jin kunyan 'ya'yansa da surukansa ba zai yi irin wannan abun ba. Don haka muna addu'a, Allah kada ka jarrabe mu da halayya irin tasu. Allah kada ka jarrabe mu da shiga ruɗani da ruɗewa irin ta wa'annan mutane.
Idan muka koma musamman da ka halarci wannan babbar kotu ta ɗaukaka ƙara a Abuja, wani abu ne ya fi burge ka a wajen wannan alƙalai?
To, ni ban san su ba, ba wanda na sani a ciki balle har wani ya yi wani abu da zai burge. Abin da dai kawai na fi so hankali na ya jirkita a kai shine da dama 'yan Najeriya sun dogara da cewar ƙasa ba gaskiya, ƙasa ba gaskiya, abin da aka ga dama ake yi. Tunda duk wanda yake da hankali ya san me yake yi a ƙasar nan ya san cewar akwai wa'ansu tsirarun mutane daga cikin ɓangaren gwamnatin tarayya da suke taimakawa ake wannan badakala da shiririta da shirme a jihar Kano. Kuma abin da suke yi yana jawo naƙasu a harkar sarauta gaba ɗaya a arewacin Najeriya don cin mutuncin sarauta. So abin da suka yi wanda ya ba wa mutane mamaki shine da suka yi gaskiya. To kaga wannan abu ne na tashin hankali a ce wai yau a ƙasar nan alƙali ya yi gaskiya, 'yan ƙasa za su ringa mamaki. Ya kamata a ce dama akan gaskiya ake. Don haka da suka zauna, ni abin da na fahimta, babu wani son zuciya, ba wani ra'ayi, ba wani ɓangare, ba komai. Sun yi hukunci ne akan ƙarar da aka shigo musu da ita. Ƙarar da aka shigo musu da ita kuma shine cewar wasu ko wani ya je ya ce an tauye masa 'yancinsa na zama ɗan adam saboda gwamnati da majalisar jiha da gwamnatin jiha sun yi doka, sun dawo da sarauta yadda take da. Ba wani abu suka yi da sabo ba. Da majalisar da gwamnatin jiha sun dawo da sarauta yadda take da ne, saboda shi tarihi ba a ƙirƙirarsa, ba za ka ƙirƙirar wa mutane tarihi ba. Kuma in ma za ka ƙirƙiri tarihi, ana son mutum cikakken mutum mai hankali wanda ba a taɓa kama shi da wani abun kunya a ƙasa ba ya zo ya kafa tarihi. Misali, a ce yau misali an taɓa kama ka a kasuwar Rimi ka ɗauki sinƙin dala kana cusawa a aljihu, kaga ba za ka ƙirƙirar wa mutane tarihi ba. Duk tarihin da ka ƙirƙiro, ka ƙirƙiro shi ne akan za a ringa yi wa mutanen wurin gori cewa wane ne ya muku kaza.
Za a ga rashin kimar tarihi.
Za a ga rashin kimar tarihi, ba za a iya auna tarihin a mizani na hankali ba. So don haka ina ba wa 'yan Najeriya shawara da mu ci gaba da yi wa wanda suke da mataki na doka ko shari'a ko hukunci addu'a, Allah ya bar su akan daidai. Mu daina yi wa kanmu baki cewa ƙasa ta lalace. Akwai matsala, kowa ya sani, amma akwai wanda ba su da matsala.
An daɗe ana jin muryoyinka tun a baya, tun kafin lokacin da za a dawo da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wajen goyon baya da nuna gwamnati alfanun dawo da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. To a dawowan tasa gashi aƙalla ya kai wata 8 da dawowa. Wani irin abubuwa ka kalla wanda ya kawo achievement musamman a harkar jihar Kano da kuma fadar masarautar Kano?
Kamar yadda masu saurare suka sani, da mai son Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi da mai bambancin ra'ayi akan haka, kowa ya san cewar ya shahara wurin bawa gwamnatin jihar Kano shawara da kuma ƙasa baki ɗaya. Shi a karan kansa madubi ne na auna tunani da zurfin tunani akan tasarrufi da tattalin arziki. Bayan dawowarsa, abubuwa da yawa sun wakana wanda ya yi halarci tarurruka da yawa na ba da shawarwari ga jihohi da sauransu, wanda a baya-bayan da ya yi ‘yar tafiya a baya ɗin nan, Kano ba a jin ɗuriyarta gaba ɗaya, an ɗauki masarautar Kano an kai ta gefe. Yanzu kuma akwai gagarumin shiri da masarautar Kano da jihar Kano suke yi na farfaɗo da tattalin arziki da gayyato masu sa hannun jari wurin farfaɗo da masana'antu. Wannan shiri ya yi nisa, cikin wata mai kamawa ko na gabansa za a zo a ƙaddamar da wannan taro, wanda duk wani mutumin Kano sai ya alfahari da abin da zai wakana da kuma zai biyo baya in an gama wannan tarurruka da za a yi na haɓaka tattalin arziki da dawo da masana'antu na jihar Kano. Wanda ni kaina ina cikin ɗaya daga cikin committees da aka naɗa, wanda muke kawo baƙi 'yan ƙasar waje wurin sun zo gurin ganin cewa sun zo sun kafa hannun jari, wanda aƙalla ta hannuna akwai kamfanonuwa guda uku wanda Daga lokacin dawowarsa zuwa yanzu sun zo sun kawo kaya, sun fara kafa, sun wuce zancen harsashin gini, yanzu zancen fara aiki ake yi. To don haka irin abin da kowace jiha take buƙata kenan, ta samu mutanen da za a dube su don su a ce za a shigo cikin jihar ka a zo a kawo tattalin arziki, a haɓaka shi, ko a gina kamfani ko makamantan haka. Alhamdulillah.
To kan wannan batu mu rufe da shawara ga ɓangaren ko in ce ita gwamnati da kuma ɓangaren waɗanda suke jin cewar wannan al'amari bai musu daɗi ba ko kuma sun gaza karɓar ƙaddara, da kuma su kansu ɓangaren waɗanda suke ganin wannan abubuwa da ake, musamman dawowar Sarkin Kano Khalifa, wani abu ne da ya yi wa jihar Kano daɗi kuma ya yi wa al'umma kuma gagarumin ci gaba ne. Wace shawara za ka ba su a dunkule?
Ni shawarar da zan bayar musamman ga wanda suke da'awa da gwamnati da hukuma shine da su hankalta, su zamo alƙalan kansu. Duk sanda za ka zo ka ce ka ware kanka, kai ba ka da aiki sai yi wa gwamnati bore in gwamnati ta yi doka, ko yi wa ko tozarta gwamnati, to mutum ya kiyayi ranar da Allah zai jarrabe shi da ran da na ƙasa da shi za su bijire masa. A baya bayan nan ba da jimawa ba akwai wanda suka zo jihar Kano suka yi jaragama ta shugabanci, suka addabi mutane, ba abin da ba su yi ba, amma gidansu ya gagare su. Za ka ga wasu ko matarsu ko 'ya'yansu sun addabe su, rasa yadda za su yi da su. To wannan kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Kai kana ganin ka hau duk wani mataki na mulki, ka ɗauki manjagara wai kana sosa bayanka, kuma ka je gidanka matarka ta gagare ka.
Kamar ka fi ƙarfin kowa.
Eh, har ma ka ga mutum yana mulki a jiha kamar Kano ya ce wai shine uban kowa. To wanda suka ce su ne uban kowa yau waye ubansu su? A ina suna yau, su suna ina? Eh, don haka duk wanda yake ma'aboci hankali ne ya kamata ya kiyayi bijirewa gwamnati akan dan ta kafa doka. Akwai hanyoyi da ake bi ko na shawara ko na tuntuɓa ko makamantansu wurin ba wa gwamnati shawara kafin ta aiwatar da doka. Amma da muddin ta tabbatar da doka, to duk wanda ya zo yake nema ba wai ya ba wa gwamnati hujja ba, a'a, yake nema ya zo wai ya kafa tasa buƙatar bayan ta al'umma da ta gwamnati da ta kafa, to gaskiya yana da rangwamen hankali, kuma ya kamata ma'aikatan asibitin mahaukata su bincike shi saboda kwata-kwata baya cikin tsarin hankali tun ya yi haka. Su kuma wanda suke murna da dawowar sarki, muna ba su shawara su taya jihar Kano da gwamnatin Kano da mai martaba sarki addu'a, Allah ya sa su zama misali a jihar nan ko a ƙasar nan baki ɗaya wurin yin abin da ya dace na ci gaba da al'umma. Allah ya ba mu sa'a.